أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 15 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 63. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabu Siyam. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen hadisi na 190 daidai. Da aka yi za mu tashi farkon hadisi na 191, kuma farkon babi ne. Mala ya ce: babun afdalu siyami wa ghairi, babun da yake bayani akan mafificin azumi da ma wani mafifici. Ma'ana azumi wani ya fi wani, to wanne ya fi kuma wanne aka fi so? Bisa ga ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala, baya yin abubuwa daidai da daidai. Ubangiji yakan yi wani ya fi wani. Allah ya ce mun fifita shashin ku akan shashi ta fuskar arziki. Wannan dangane da masu kuɗi kenan ko da dukkanin sauran mutane. To haka annabawa, tilka rusulu faddalna. Cikin ibadoji duk wacce ba ta farilla ba, to ta farilla ta fita. Ka kula da wannan da kyau. Duk wata nafila da za a gaya maka ta sallah, ko mun ladanta, ba ta kai sallar farilla ɗaya ba. Amma da yawa daga cikin mutane ba su fahimci wannan ba. Sai ka ga mutum yana sakaci da farilla, ya matuƙar kana wasa da farillarsa. Duk nafilar da za ka riƙe, in dai kana sakaci da farilla, to ba za ka samu kusanci da Allah ba. Farkon abin da ake samun kusanci zuwa ga Allah da shi shine ayyuka na farilla. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba da wani abu da na fi so sama da farilla. An gane ko? Sai farilla ta tsaya sannan ake zuwa ga nafila. Kuma manzo Allah ya gaya mana a lahira farkon abin da za a fara yin azumi da na farilla ake magana. Ramadan na Ramadanan ka ya cika, duk wannan sitti Shawwal da kai ta yi, su Tasu'a da Ashura, su Litinin da Alhamis, duk ba magana su in dai farilla ta cika. Ina ba ta fahimci wannan. Shi yasa kuma wanda ya fi ka kula da farilla, to ya fi ka walittaka. Amma waɗansu sun ɗauka walittaka tana cikin nafilfili da ma kirkire-kirkire, abin da ba a ji ba. Walam azid ala zalika shay'a, adkhulul janna asuba, azhar, al'asr, magriba, isha, iya wannan, ba ruwana da wata nafila kowace iri ce, ko mun falalarta ba zan ba. Zan yi azumin watan Ramadana, banda shi ba zan ƙara ba. Duk abin da na san halal ne zan kiyaye, haram zan guje. In na tsaya da haka zan shiga aljanna. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Bal ma da ya juya Annabi ya kalli sahabbai ya ce: aflaha wa abihi in sadaqa. Na rantse muku da wanda ran babansa ke hannunsa, ya shiga aljanna farar ɗaya inda ya cika wannan abin da ya faɗa. Yasa Bukhari ya babi, babun wanda ya takaita da farilla zai shiga aljanna, amma babu babun wanda ya takaita da nafila zai shiga aljanna. Da haka mu kula da kyau. Ibn al-Qayyim yana magana a cikin abin nan, a cikin ɗaya daga cikin littattafansa, na manta kowanne ne, dangane da yadda shedan yake roɗan mutum. Farko shedan abin da yake so ya kai ka gare shi shine shirka. Idan ya ga yayyen ya ya kai ka shirka, to sai ya kai ka bid'a. In ya ga yayyen ya kai ka bid'a ya gagara, to sai ka ya sa ka fara sakaci da farallai. An gane ko? Sai ya ƙawata maka san nafila akan farilla. Sai ka ga mutum duk abubuwa na nafilfili ba sa wuce shi, amma na farilla fa yana da sakaci. To a nan ma shaidan ya kada kai. Da aka mu kula da kyau. To sannan yana daga cikin hikimar gaya mana mafifici domin mu gabatar da shi akan wanda Bai kai shi ba, domin in ita rayuwa takaitacciyar aba ce, lokaci bai da yalwa. Idan ka ji mutum yana cewa lokaci ya masa yawa, bai da abun yi. Amma duk mai abun yi, to lokaci kaɗan yake masa. To a duniya ta masu abin yi, masu hankali, wanda lokaci yake musu kaɗan, to ƙoƙari ake yi ana gabatar da wanda ya fi cikin ayyukan ibada. Ga kaza yana da kyau, ga kaza ma yana da kyau, to amma wanne ya fi kyau? Sai kai mafi kyau kamar mai kyau. In dai ba za su yi duka ba, to yi mafi kyau kamar mai kyau. An gane ko? Wannan shi ne. الحديث 91 بعد المئة، حديثي ندري 91، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، لك عبد الله بن عمر الله يكرم سيدا، قال يتي: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. أنزل الله صلى الله عليه وسلم يا هنا دوري. Idan muka ce dore a azumi da Hausa, me muke nufi? Ana nufin mutum a yi azumi a sha ruwa, a yi sahur, kai bai yi sahur bai wuce ko? Wannan shine a Hausa, amma ba haka ba ne a shari'ar musulunci. A shari'ar musulunci dore shine kai azumi a sha ruwa baka sha ba, ka sake wucewa. Wannan shine dore. Kaga mu muna fassara dore da rashin cin abincin sahur, amma a hadisi kwa dore shine rashin cin abincin buɗe baki. Na nan ya ji kwanan nan ina jin fahimta zai na ce ai ba haka ake ba, ka gane a nan akwai bambanci. In annabi ya ce a yi abu shi ya bai yi ba, ko ya ce kar a yi shi ya yi, wannan babi ne mai zaman kansa a cikin usulul fiqh. Idan ka samu kanka a irin wannan hali, ya ake yi? Kuma wannan ya nuna maka kowa ma zai iya samun wannan matsalar, tunda in sahabbai ma sun same ta, to min babi aula. Sahabbai annabi ya ce kar ku yi abu, suka ce to ai kai kana yi. Ba nan ne zai saita musu ne amma da kafureto ko da malam Kabiru Gombe zai nuna musu, to idan na ce muku kar ku yi, ni na yi, to ga yadda ake. Da haka ka'idar shine idza ta'arada al-qawl wal fi'lu fal qawlu muqaddamun 'ala al-fi'l. In annabi ya ce kar a yi, shi kuma yayi, to maganarsa ake bi ba aikinsa ba, saboda shi aikinsa akwai khususiyya. Magani akwai abin da shi Allah ya keɓance shi da shi, wannan shi ake kira khususiyya khalisatan laka min dunil mu'minina. Ya ce kar mu auri mata sama da huɗu, shi kuma ya auri tara. Ba za ka zo ka ce to ai shi tara ya aura, ni ma sai na ƙara. A'a, wancan aikinsa ne, wannan kuma me maganarsa ce, to magana ake bi. A nan ya ce kar su yi ɗore, shi kuma yana yi. To kaga ɗoran khususiyarsa ce, su kuma me umarnin da ya ba su shi za su bi. Ina ba ta fahimci wannan. In ban manta ba sai ya ce wai ku yanzu yan izala kun yarda da khususiyya? Na ce to da ba mu yarda ba, yanzu ba ni dan izala ba ne kuma nake gaya maka. Ai ba ku yarda ba. Na ce kawo mun malamin mu ɗaya wanda bai yarda da khususiyya ba. Sai hauka maka, ba zai iya kawo ba. Shari ne da kage, ko gaya masa aka yi ko kuma zuciyarsa ce kawai ta gaya masa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Da aka sabai suka ce innaka tuwasil, to ai kai kana yin doran, mu kuma ka ce karni. Kala sai ce inni lastu ka hay'atikum, to ai ni ba kamar ku ba ne. Inni ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. To a nan ma ya za a yi ka haɗa tsakanin ni ba kamar ku ba ne a hadisi da kuma aya da ta ce qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce musu ni mutum ne kamar ku. Nan kuma ya ce ni ba kamar ku ba ne. Akwai tuka da warwara ne a Qur'ani da hadisi? Babu, sai dai baka je makaranta ba. Kamar kana nesa ne, mota da mota su taho haka, sai ka ɗauka haɗuwa za su, amma kowace hanyar ta daban, ba za su haɗu ba. To yadda ka'idar take shine annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kamanceceniyar da yake da ita da 'yan adam, akwai kuma halin da ya saba da ne ɗan adam. Ta fuskar mutuntaka, manzo Allah shine yafi kowa mutuntaka. Duk wani abin da in ka cika shi a matsayinka na mutum za a yaba maka a ce ka cika mutum, to manzo Allah ya fi kowa cika wannan ta fuskar halitta da kuma ɗabi'a. Kaga kamalar ɗan adam ya zama yana da lafiyayyun gaɓɓai, manzo Allah ba wata gaɓarsa da take da ciwo, ba wata gaɓarsa da take da nakasa. Kamalar ɗan adam ya zo ta hanyar aure tsaftatacce, manzo Allah ya fi kowa zuwa ta wannan hanya. Kamalar ɗan adam ya zama yana da kyawawan halaye, manzo Allah, Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka manzo Allah ya fi kowa kamalar ɗan adantaka, da haka ɗan adam ne cikakken ɗan adam.
Idan ka ce da shi ba ɗan adam ba, to dole ɗayan uku za ka kai shi, kuma duk inda ka kai shi kuskure ne. Wal iyazu billah, ko dai ka ce Allah ne, to kaga ba Allah ba ne. Ko ka ce mala'ika ne, ba mala'ika ba ne. Ko ka ce aljani ne, to ba aljani ba ne. Domin cikin waɗannan abokan halitta na mutane, mala'iku da aljanu, duk ɗan adam ya fi su kamala. Ɗan adam ne Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, mun karrama ɗan adam. Ba wata halitta da Allah ya wannan kirara ya ce mun karrama ta. A'a, ɗan adam ne wa laqad karramna bani adam. Kuma ta fuskar halitta da Allah ya wa duk ɗan adam, Allah ya wa manzon Allah irin wannan halitta tare da fifikon da tasa take da ita akan sauran mutane. Manzon Allah yana da idan duna guda biyu kamar kowa, ba a ce dan shi annabi ba ne idansa uku. A'a, manzon Allah yana da ƙofar hanci kamar kowa, tare da nasa sun fi na kowa kyau. Ba a ce dan shi annabi ba ne ƙofar hancinsa huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kunnuwa guda biyu irin yadda ɗan adam suke da shi, nasa ya fi na kowa kyau da albarka. Manzo Allah yana jin yunwa kamar yadda ‘yan adam suke jin yunwa, kuma ya ma fi su juriyar yunwa. Manzo Allah yakan yi rashin lafiya kamar yadda kowane ɗan adam yake, bal ya fi kowa shan zafi in ana jarraba sa da rashin lafiya, domin ladansa ya fi na kowa. Inna izamal jaza ma'a izamil bala. Shi ka'idar Allah, gwargwadon musibar da ya dora maka, gwargwadon ladan da zai baka. To tunda ladan annabi ya fi na kowa, musibarsa tana bin ta kowa, sallallahu alaihi wasallam. To da ire-iren waɗannan, manzala yana gajiya, yakan yi bacci, yana cin abinci, yana kasuwanci, yana buƙatuwa zuwa ga matan aure, yana haihuwa, yana yana yana. To amma ta inda annabi ya bambanta da sauran 'yan adam, shi annabi ne, ana masa wahayi. 'Yan adam ko ba kowa yake masa wahayi ba. Ko a cikin wanda ake wahayi, manzala ya fi kowa, ya fi kowa ko a cikin wanda ake wahayi. To sannan duk abubuwan da Allah ya yi wa ɗan adam na manzan Allah suna da bambanci da na sauran ‘yan adam ta fuskar albarka. Manzan Allah yana gumi, yana hawaye, yana majina, yana bawali, yana tsuguno, amma duk nasa sun fi na kowa albarka. Ana shan bawalinsa, ana shan jininsa, ana shafa guminsa, ana shan yawunsa, ana jiƙa gashin kansa a sha, ya fi kowane magani a duniya warkar da cuta. Kaga ta wannan ɓangare, lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne. Yana cin abinci, amma cin sa ba irin namu ba ne ba. Yana shan abin sha, amma shan sa ba irin namu ba ne ba. Mu sai dai mu kwaikwaya daga gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ce ni ba kamar ku ba ne ta fuskar dore, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. To a nan sai malamai suka ce idan ya zama ciyarwa iri biyu ce, akwai al-it'am al-hissi, akwai al-it'am al-ma'nawi, akwai al-isqa'ul hissi, akwai al-isqa'ul ma'nawi. A ciyar da kai ciyarwar da ido ke gani, ga tuwo, ga shinkafa, ga fura, ga nono, ga kaza, a baka ka ci, wannan ciyarwa ce hissiya, ido na ganin abin da aka ci da wanda ya ci. Akwai kuma ciyarwa ma'anawiya, shine ba abinci za a baka ba wanda ido ke gani a ci, amma sai a sa maka ƙoshi da energy na kamar ka ci. Sai malamai suka ce wanne ake wa annaba a nan? Da farko dai ya ce ni ba kamar ku ba ne. To sai mu duba mu ga menene namu kamannin, to daga nan ne za mu gane wanda shi kuma ba hakan ba ne. Kaga mu namu kamannin ana ciyar da mu ciyarwa ne hissiya wanda ido ke gani. Allah zai baka dama ka je kai sana'a, ka samu kuɗi, ka zo ka siyo masara a niƙa, a yi maka tuwo miyar kuka, ka zo ka ci kayanka. Kaga it'amun hissiyun, ciyarwa ce da ido ke gani. Ka ɗebo ruwa a randa ko a buta ko a kofi ko a famfo ko a rijiya ka sha, isqa'un hissi, Allah ya shayar da kai, shayarwar da ido ke gani. To a nan a batun azumi ba irin wannan ciyarwar da shayarwa annabi yake nufi ba, domin mu irin wannan ciyarwar da shayarwar shi muke yi. Idan kana azumi lokacin shan ruwa ya ka sha ruwa, ya ake gane ka sha ruwa? Ka ɗauko ruwan ka sha, ko ka ci wani abu, ko ka ci dabino, ko dai wani abinci ko. To manzo Allah shi ba irin wannan ake masa ba. Zai yi azumi ya kai azumin lokacin shan ruwan yayi, bai ci ci a ganin ida ba, bai sha sha na ganin ida ba, amma kuma kamar bai yi azumi ba, kamar ya ci ya koshi. To kaga wannan in ba Allah ba, ba wanda zai wa dan adam wannan. Shi manzo Allah ane masa wannan. Waɗansu malamai ma suka ce a'a, zaƙi da garɗin ibadar da yake wa Allah ne yake ɗauke hankalinsa ga barin tuna ci da sha. Suka Suka ce domin idan mutum ya kai martaba irin ta muhsini ko sama da haka, wanda yake bautawa Allah kamar yana ganinsa, duk da ya san baya ganinsa amma shi yana ganinsa, to zai kai ibadar Allah tana mantar da kai wasu abubuwa na rayuwa. Ka yi ta sallah har ka manta baka ci abinci ba, ka yi ta azumi har ka manta ma kai baka sha ruwa ba. Kana mantawa da rabon ranka saboda shauƙi da zaƙi da garɗi da ɗanɗano na bautar Allah da kake yi. Suka ce yadda za ka gane haka, dawo duniyar 'yan duniya. Mu ma muna samun kanmu a irin haka. To amma a yaya? Tambayi 'yan kasuwa. Idan ɗan kasuwa ana kasuwa tana garawa, kwastomomi suna zuwa, sai wani bai ci ba, bai san bai ci ba, saboda yana ta ninka kuɗi, yana ta ninka kuɗi. To ana irin haka. Ko kuma je ka duniyar mata, in ana biki sai a wuni a sha, a wuni a kwana, ita take dafa abincin tana raba, ita bata san mata bata ci ba, saboda shauki irin na biki a zuciyar iyayen mata. Je ka kuma duniyar samari, in ana wasa, yanzu wani sai je filin ƙwallo ya wuni bai ci ba bai sha ba, kamar mai azumi, kuma yunwa bata dame shi ba, saboda irin yara da samari yadda shauƙin wasa yake shiga zuciyarsu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan Allah na ƙwarai, ibada ita take ɗauke hankalinsu har ta manta musu ci da sha. To sannan bambancin da zai daɗa bayyana tsakaninmu da Annabi, kai in baka ci ba ɗin nan fa, baka sha ba saboda wani abu ya ɗau hankalinka, to fa cin da shan kuma zai dawo ya biyo ka. Shi ne sai ka ji an ce mutum ya kamu da ulcer, ko haka kawai mutum ya yanke jiki ya faɗi. Ai wunin sa biyu yana wata hada-hada bai ci ba, wunin sa biyu yana wata hada-hada bai yi bacci ba. To shi Annabi da gardin ibada zai ɗauke shi, bai ci ba bai sha ba bai yi bacci ba, kuma wannan abin ba zai biyo ya taɓa lafiyarsa ba. Kaga shine ana lastu ka hay'atikum, ni duk ta waɗannan fuskokin ba kamar ku nake ba. An gane ko? Amma kaga kai kwa ɗan adam zaka ci zaka sha, in baka ci ba ma baka sha ba ma, to rashin cin da rashin shan zai dawo ya tambaye ka. Za ka yi bacci, Annabi zai yi bacci. In Annabi ibada ta ɗauke shi bai yi bacci ba, to wannan rashin baccin ba zai cutar da lafiyarsa ba, saboda Allah ya ba su tsaron lafiyarsu don su isar da sakonsa. To amma kai ko in baka yi haka ba, to rashin baccin ba gasa ba sai ya dawo ya shafe ka, sai an ce jininka ya hau, sai an je an kwantar da kai a asibiti, sai an taimaka allurori, dole kai bacci. Wannan shine inni lastu ka hayatikum innama ut'amu wa usqa. Malamai suka ce abin da yasa wancan fassara ta farko ba za ta yi ba, it'am da isqa ba zai zama hissi ba, sai dai ya zama ma'anawi, domin in an ciyar da kai an shayar da kai, ciyarwa da shayarwa irin wacce mutane suke yi, a baka abinci ka ci daga baki ya shiga cikinka, to ai wannan kuma bai amsa azumi ba, domin mai azumi yana ci, in ya ci ya zama mai mara azumi, ya karya azuminsa. An gane ko? Rawahu Abu Huraira, Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi, wa Aisha da Aisha, wa Anas ibn Malik da Anas ibn Malik radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Wali Muslimin, arwayar Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Kala ya ce manzo Allah ya ce fa ayyukum arada ay yuwasila, duk wanda daga cikin ku ya so ya dore, fal yuwasil ila sahari, to ya doransa zuwa sahur. Kaga kenan dore a fassararsa ta musulunci shine rashin cin abincin buɗe baki, ba rashin cin abincin sahur ba. An gane ko? Yanzu da a ce ban ci, na ci abincin buɗe baki, da na je na sahur ne ban ci ba, to a yaren musulunci wannan ba sunansa dore ba. Amma da ban ci abincin buɗe baki ba, da na je na sahur sai na ci na sahur, to a yaren musulunci na yi dore. Kenan dore shine rashin cin abincin buɗe baki, ba rashin cin abincin sahur ba. To shine manzo Allah ya ce duk wanda zai yi dore daga cikin ku, to kar ya wuce sahur. Abin nufi daga azumi ya wuce buɗe baki, amma ya tsaya a sahur ya ɗora ya ci abinci, sai ya sake ɗaukar azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yakan yi dore na kwana 3 ba. Kwana 3 a jere azumi, ba buɗe baki ba sahur, ba buɗe baki ba sahur, ba buɗe baki ba sahur, azumin kwana 3. Wanda ku tambayi likitoci, likitoci sun ce ɗan adam baya iya wuce kwana 3 bai ci ba bai sha ba da rai. Shi yasa duk gararin da ake cikin an kai ka asibiti, ko bakinka ya makale ba zai buɗu ba, to sai an san dabarar da aka yi aka shigar ma da abincin ta wani waje, ko ta hanyar allura a rinka zuba maka abincin, ana yi maka allura mai glucose wanda za ta tallafa abincinka, ko a sa maka mesa ta hanci, ko a sa ta kunne, ko a sa ta dubura. Duk wannan yana faruwa saboda ɗan adam baya wuce wannan kwanakin.
Amma Allah saboda kudurarsa ya zaunar da Ashabul Kahfi shekara 309 ba ci ba sha, kuma suna bacci, kuma ba wata matsala. Yanzu kai duk yadda bacci ya kama ka yi na kwana 3 ka gani, in baka wasa ba da kai baccin kwana 3 za su yi malik kafani su binne ka, su ce mutuwa kai, saboda ba a yi a ɗabi'ar ɗan adam. Amma Ashabul Kahfi kuwa shekara 309 suka yi suna bacci, kuma ba sa ci ba sa sha. Allah shi yake ba su duk abin da suke da buƙata na iskar da za su shaƙa, na abin da zai tallafi lafiyarsu, na energy wanda zai motsa jikinsu da sauransu. An gane ko? Wasu daga cikin sahabbai sun yi ƙoƙarin su gwada, da annabi ya dore ranar farko suka bi shi, da ya na biyu suka bi shi, sai suka fara suma. Aka zo aka gaya masa, wani fa ya yanke jiki ya faɗi, wani ma yanke jiki ya faɗi. Ya ce me ya faru? Aka ce ai dore suke yi. Ya ce kash kash kash, ai sun ga kai ma kana yi ne. Ya ce ku daina, ni ba irin ku ba ne ba. An gane ko? To a nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana dore a hadisin farko, a nan kuma an ce yayi izini. Nan ma babu cin karo tsakanin hadisa. Ya hana dore, yayi izini. Wanda yayi izinin shi yake fassara wanda aka hana. Da ya ce kar a yi, sai mu ga wani nau'i ya hana yi. Da ya ce a yi, sai mu ga wani nau'i ya ce a yi, to sai mu haɗa zancen sai mu fita da natija. Da ya ce a yi kar a yi, yana nufin kar a yi sama da kwana ɗaya. Da ya ce a yi, yana nufin a yi iya na kwana ɗaya. Idan kar kai dore na kwana 2, bare na 3, bare na 4, bare sama da haka. Domin a nan ya ce fa ayyukum arada ayyu wasila falyuwasil ila sahar. Duk wanda yake son ya dore daga cikin ku, domin doran shi ma sunna ce, ta tabbata sunna ce tunda annabi ya yi. To akwai mutanen da su shauƙin su kullum in dai annabi ya yi abu, to ko sau ɗaya ne a rayuwa sai sun kwatanta. Wanda haka Imamu Shafi'i ya ce idan ka ji an ce annabi ya yi abu, kar ka yadda a rayuwarka baka taɓa yin sa ko sau ɗaya ba. Ina wanda bai taɓa fitsari a tsaye ba, ka je ka gwada, annabi ya taɓa yin sau ɗaya. Eh, sunna ce. Ina wanda bai taɓa sallah da takalminsa ba, ka je ka gwada, annabi ya taɓa yi. Shafi ya ce domin a ranar lahira a tsakanin muminai, a tsakanin Ahlus sunna ma gasar da za a yi kenan, na fi ka bin sunna. Kai Ahlus sunna ne, ni Ahlus sunna ne, shi Ahlus sunna ne, ita ma Ahlus sunna ce. To sai a zo a gwada sunnar waye wani. Domin ana gwajejeniya. Domin annabi tun a duniya ya ce wanda yake yi wa mutane limanci wanda ya fi su karatun Qur'ani. Ya ce in karatun Qur'anin su daidai ne, ma'ana kowannen su izu 60 ya haddace, kowanne ya iya tajwidi, kowanne ya iya tafsiri, to sai a dawo gwajin sunna. An gane ko? Fa a'lamuhum bis sunna, wa ya fi su sanin sunna? Wannan 40 hadisi ya haddace guda 40, wannan kuma 50 hadisi ya haddace guda 50. Kaga ya fi shi, sai a gabatar da shi a kansa. To haka a lahira za a yi, kai Ahlus sunna ne, shi ma Ahlus sunna ne. To sai a zo a ce kai sunna nawa ka taɓa aiki da ita? Na yi sunna kaza, na yi ta kaza, na yi kaza. Shi kuma za ka ga ya yi sunna kaza amma ta kaza ka fi shi, shikenan. Daga nan ake nuna falaloli, ake nuna tafaduli. An gane ko? Da aka karkai sakaci duk inda ka ji an ce annabi ya taɓa ba ka yi shi, domin baka san da me Allah zai karɓe ka ba kuma da me Allah zai tserar da kai ba a gobe kiyama. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya fitar da shi yana daga cikin afradul Bukhari. Wa wahima al-musannif haythu nasabahu ila Muslim. Amma mawallafi shine Abdul Gani ibn Surur al-Maqdisi. An gane ko? Yayi wahami kamar yadda Sheikh Bassam ya faɗa. Wahamansa shine a madadin ya ce walil Bukhari sai ce wali Muslim. Hadisin yana cikin afradul Bukhari, Bukhari ne kadai ya fitar da shi, Muslim bai fitar da shi ba. An gane ko? Sai ce kama nabbaha alaihi Abdul Haq, kamar yadda Abdul Haq yayi tambihi akan haka. Abdul Haq yana da littafi mai suna Al-Jam'u Bayna Sahihain. To haka nan wal Majdu, Majdu shine kakan Ibn Taymiyyah, Majduddin Ibn Taymiyyah, kakan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne. Yana da littafi sunansa Muntaqal Akhbar, Muntaqal Akhbar, zababbun hadisai. Shine Shaukani yayi musu sharhi da Nailul Awtar fi sharhi Muntaqal Akhbar. To shi ma a cikin littattafan, a cikin rubuce-rubucen Majduddin ya ce wannan hadisi yana cikin Afradul Bukhari. Wal Hafiz, haka nan Hafiz. A ka'idar ilimin hadisi in aka ce Hafiz aka shiru ake nufi Ibn Hajar, Ibn Hajar. An gane ko? Kamar yadda a cikin sahabbai ne in aka ce Abdullahi ba a faɗi gaba ba, to Ibn Mas'ud ake nufi. An gane ko? Jamil.
To sannan wa ahadithu kulli man kullum min Ibn Umar wa Abi Hurairah wa Aisha fi sahihain, hadisan dukkanin waɗannan su ko sauran sahabban Abdullahi dan Umar, Abu Hurairah, Aisha, Anas, su wannan duk suna cikin Bukhari da Muslim ne, amma na Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Bukhari ne kadai banda Muslim. An gane ko? To malamai sun yi saɓani shin yin dore ya halatta ko bai halatta ba. Wanda suka ce dore haramun ne kwata-kwata, wasu suka ce dore ya halatta, wasu suka ce a'a ya halatta da sharaɗi. Sharaɗin shine kar a wuce zuwa lokacin sahur kuma kwana ɗaya tallin tal. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadisi tahrimul wisali, abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi na fiqh akwai haramcin dore. Jawazu lil qadiri alayhi ila sahari. Abu na biyu, wasu malamai suka ce ya halatta ga mai iko, amma shi ma kar ya wuce zuwa lokacin sahur, wa tarkuhu aw labarinsa kuma shi yafi. Abu na uku, rahmatu shari'il hakimir rahimi bil umma, tausayi irin na mai shar'antawa, mai hikima, mai jin kai ga bayansa, shine Allah. Idh harrama alaihim ma yadurruhum, domin duk abin da zai cutar da bayi Allah ya haramta musu. Abu na huɗu, annahyu anil ghuluwi fid din. A wannan hadisi za mu fahimci zafafawa cikin addini, yin abin da addini bai sa ka ba, addini bai yarda da shi ba. Idan aka ce guluwi, wuce gona da iri. Ba guluwi shine abin da da yawan 'yan boko suke ɗauka ba, yin addini daidai wai zafafawa ne a addini. Yanzu akwai 'yan bokon da in suka ganka kana sallah biyar a jam'i kullum, ya fiye zafin addini. Wai sallah biyar ɗin ita ce zafin addini. Ko a ƙasashen Larabawa akwai masu irin wannan. Akwai ƙasashen Larabawa da doka ce ma jami'an tsaro suna kula da masallatai, in aka ga kayi sallah biyar a wuni a masallaci sai an kama ka. Wai wannan shi yake haifar da zafin addini. Wanda kuma wannan ƙarya ne. Sallah biyar a masallaci a kan lokaci Allah da ma'aiki suka ce ayi hafizu ala salawati wa salati wusta qumu lillahi qanitin wallazina hum ala salatihim yuhafizun wallazina hum ala salatihim da'imun. Haka sallah yin ta akan lokaci da dawama akan ba ta kawo zafin addini. Allah da ma'aiki su suka hana zafin addini kan kowa, amma ba su hana a yi sallah biyar akan lokaci a jam'i tare da jama'a ba. An gane ko? Haka wannan ba shi ke haifar da zafin addini ba. Jahilci da son zuciya shi ke haifar da zafin addini. Duk mutumin da zai so addini kuma bai da iliminsa, to zafin addini zai biyo baya, zafin kan addini zai biyo baya. Da haka shi addini kana son sa kuma kana neman iliminsa, to shine yake saita ka. Amma kawai tsantsagwaron san ne ba ilimi, to shi yake jawo zafin kai. Kamar yadda kuma ilimin in yayi yawa ba neman dace daga Allah, shi kuma yakan jawo sakaci. Mutum ya koma yana raina komai ma na Allah. Irin abin da Yahudawa suka yi, da suka san addini suka fahimci Allah suka yi kaza, kuma sai suka yi tawaye, sai suka raina komai ma. Irin abin da sufaye suke cewa sun yi wusuli ko sun yi fana'i, raina Allah suke kaiwa ƙarshe gaba ɗaya. An gane ko? To su kuma nasara san addini da jahilci, wannan shi ke haifar musu da zafin kai. A cikinsu ne sa a samu wanda zai ce shi ba zai sake cin abin, ba zai sake cin nama ba, ya haramta wa kansa cin nama, ya ɗauka a rashin cin nama akwai lada. Kaga wannan shine zafin addini. Wani ya ce ba zai yi aure ba, ya ɗauka rashin aure akwai lada. A'a, annabawa su suka fi ka sanin Allah, su suka fi ka ibada, sun ci nama sun yi auren su, kuma haka bai rage su ta fuskar komai wajen samun kusanci da Allah ba. An gane ko? Da haka abin da ke kawo zafin addini jahilci ne da san addinin. Kana san addinin amma baka san shi ba, to wannan sai haifar maka da zafin kai a cikin addini. Da haka sai mu rinka roƙon Allah ya datar da mu, sannan kuma mu dage wajen ilimin addini. Roƙon da muke wa Allah ya datar da mu shi zai sa duk yadda muka yi ilimin kuma ba za mu zama 'yan duniya ba. An gane ko? Neman ilimin addinin kuma shi zai sa ba za mu zama masu zafin kai a cikin addinin ba. Har wani ya ɗauka kawai yanzu ya taka da kafa, ba inda Allah maɗaukin sarki ya haramta maka ka hau abin hawa, ko maka za ka, ko ina za ka.
Allah ya ba da lada.
To da fa inna hadhihi shari'a, domin ita wannan shari'a ta musulunci samha, mai sauƙi ce, musqiba, sannan mai sauke nauyi ce. Tu'tir rabba haqqahu, tana ba Ubangiji haƙƙinsa, wal badana haqqahu, jikin ɗan adam ma tana ba shi haƙƙinsa. Fa innal wajibati shar'iyya, domin wajibai na shari'a, wajabat li masaliha ta'udu ila al-abd, Ko wujibat, an wajabta su ne limasaliha, dan wasu maslahohi, amfani, ta'udu ila al-abdi, da za su dawo wa bawa, fi dinihi wa dunyahu, a duniyarsa da addininsa. Wa inna mulahazata shari'i li tilka al-maslaha, hararowar shari'a ko mai shar'antawa ga wannan maslahohi, amfani da bayi za su ci gajiya ta hanyar bauta, hiya sababu fil ijabi ala al-abdi, su suka jaye wajabtawa bawa. Ma'ana duk abin da kaji Allah ya ce maka wajibi ne, to ya san abin zai amfane ka. To amma kai rashin ganewarka da rashin hikimarka da rashin fahimtar ka yasa baka gano amfanin ba. Yanzu sallah da yawan mutane suke kasala da ita. Da kana yin sallah yadda ya kamata fa a kullum, baka buƙatar gym, baka buƙatar jinin ka ya hau, baka buƙatar glucose ya maka yawa a ce kana da ciwon suga. Amma matsalar ba ma yin sallah yadda ya kamata ne. To a ƙarshe zaka ga mutum yana lalaci a sallah, amma da shuga ya hau shi ko jininsa ya hau, in an je kai shi wajen likitoci za su yi masa, to ka kama motsa jini. Kaga motsa jinin da baka yi a sallah ba, ka dawo kana yin sa ne a filin ƙwallo. To Allah daman ya san ɗan adam ya zauna baya motsa jiki akwai matsala. Kawai ka cika kwanta akwai matsala. Sai shar'anta maka sallah. A cikin sallan nan akwai motsa jiki, sannan kuma akwai samun kusanci da Allah, domin yin abin da Allah ya sa ka ne. Da haka in kana yi Allah zai so ka, kuma za ka rinka samun lada, kuma zuciyarka za ta rinka samun nutsuwa da kwanciyar hankali, domin tana biyayya ga mahaliccinta. Saboda a ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam, ɗan adam in yana daidai wata nutsuwa ce take zuwa masa, amma da baya daidai to shi kansa zai fara tsoro, ba sai an ce kama shi ba, amma a firgice yake. Shi yasa Allah ya ce game da munafukai, ya hasabuna kulla sayhatin, duk tsawar da aka yi sai su ɗauka nutsuwa ke, saboda tsabar rashin nutsuwar zuci, saboda ba sa bin Allah. Amma in kana bin Allah, wallahi hankalinka kwance, baka da damuwa komai. Abin da yake damun yan adam kai ba zai dame ka ba. Abin da yake tada hankalin mutane kai Allah zai sa maka nutsuwa da kwanciyar hankali. Da haka bin Allah, Bahaushe ma ya ce maganin wayyo Allah. Abu na biyar, innal wisala, lalle dore, min khasa'isin nabi, yana daga cikin khususiyar annabi, li'annahu alladhi yaqdiru alayhi, domin shi ke da ikon yin sa kadai, wahdahu, shi kadai, wala yalhaquhu ahadun fi hadha al-maqam, ba wani dan adam da yake iya cimma annabi a wannan fagen. An samu wasu daga cikin shehunnai sai su zo suna rudar almajiransu da cewa su ma ba sa cin abinci, amma da yawa asirinsu ya tona, an gane kuli-kuli suke ci ko su koye gurasa. Eh wallahi, sai a zo cikin almajirai a ce ya shiga kalwa nan da jaka kuli-kulinsa ya shiga, sai ya jiƙa shi da yawu, ya jiƙa da yawu, ba zai tauna ba dan ka a ji ƙororos ɗin, sai ya rinka haɗewa. Wani shehu aka ce za a yi tafiya, ya ce da muridansa duk ku tafi a mota, shi a ƙarfe tafi. Ashe daji ya yanka ya dinka gudu, wai dan dole sai ya nuna shi ne yana da karama ta ƙarfin tsiya. Haba da Allah. To kada wani ya zo ya ruɗe ka ya ce ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, wallahi ƙarya yake. In ɗaki zai shiga ka ce to shikenan a yi caje, kuma ka kasa ka tsare, ka tabbatar kowane windo ba a kai masa sako, ka gwada ka gani. Zai iya yiwa ya yi mu'amala da aljanu, zai iya yiwa su yi agreement da aljanu su rinka kai masa ta inda baka sani ba, domin aljanu in dai iska za ta shiga waje suna iya shiga. Domin manzo Allah ya ce inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam, shaytan yana iya shiga ta ko ina, yana iya shiga jikin dan adam yayi yawo yadda jinin sa yake. To in yana mu'amala da aljanu, wannan ma kanka ɓata wa kanka lokaci, aljanun su za su iya kai masa abinci ya ci baka sani ba. Kamar yadda akwai wanda zaka ga yanzu ya buɗe maka aljihunsa, ya fito da aljihun ka ga baka ga komai ba, amma ya rinka fito maka da sababbin kuɗi, injin kuɗi, printing and minting ne aljihun. Ƙarya ne, aljanu ne suke kai masa. Yadda za ka gane tonan asirin kuma, wani sai ka je wani waje ka ji an ce an yi sata kuma ba a buɗe wajen ba, ba karya kwaɗan akai ba, ba kaza ba, amma an kwashe kuɗin. To wancan kuɗin da wancan ya ta balantiya da su aljihu shine aljanu ya shiga ta iska ya kwaso na mutane ya kawo masa. Da haka kada wani ya ruɗe ka, ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaitan ne, matsafi ne, boka ne, kar ya ruɗe ka. Da haka abin da malaman a duniyar musulunci in ka cire annabi, su waye sadatul auliya? Sahabbai. Amma sun kasa bin annabi a nan, kuma ya ce ba za ku iya ba. Sai wani shi yin dariƙa ya zo ya ci da bubuzun ya su ruɗa ka. Kaga ruɗaɗɗe ne kai, baka san addinin ka ba. Amma ka san addinin ka zaka kalli kowa kar. Ba a ce ba walittaka ba, ba a ce ba karama ba, amma akwai damfara, akwai kuwan nan.
Ba wani wanda ya kai sahabban annabi walittaka, ba wanda ya kai su karama, amma annabin ne da kansa a nan ya sa jan biro ya kansile ya ce ba za ku iya wannan ba. Yasa malaman musulunci suka ce a nan ba a koyi da annabi, ba za a iya ba. In Abubakar bai iya ba, Umar bai iya ba, Usman bai iya ba, Aliyu bai iya ba, Hassan da Husaini ba su iya ba, Fatima ba ta iya ba, matan annabi ba su iya ba, asharatul mubashshiruna bil janna ba su iya ba, sai kai yau ka zuwa ƙarshen zamani ka ce mana ka iya. Kuma mu yadda da kai mu karyata wa'ancan, mu yadda da kai mu karyata annabi. Amma ku karanta littattafan waliyai ku rinka ji na ɗari ku za ki maka wani shehi ya shekara kaza bai ci abinci ba. A nan kwanan nan wani shehi a Kaduna yake faɗa, wai Shehu Tijjani ya je ƙofa wani masallaci da raƙuma 60. Mai gadin masallacin ya zo a ruɗe saboda shi zai ɓata masa aiki, ya gama shararsa ya wanke masallaci, ya zo masa da raƙuma za su ɓata masa masallaci. Ya ce kwantar da hankalinka. Wai ya shiga masallaci ya hau lazimi. Sai Shehu Tijjani ya ce masa in raƙumi ɗaya ya yi kashi to na baka su duka. Ƙarshe shi mai gadin masallaci a madadin ma ya ce yana tsoron raƙuma kar su kashi, yanzu Allah Allah yake su kashi ya cinye su duka. Ya ce amma wai Shehu Tijjani sai da ya sati ɗaya bai ci ba bai sha ba, raƙumi bai ci ba bai sha ba, kuma ba wanda ya kashi a cikin su. Dan Allah in an karanta wannan hadisin an fahimta za a yadda da wannan tatsuniya? Haka yadda da wannan tatsuniya. Matsalar ka abin da yasa ake maka fafa lolan imani, ake rufe ka da kwando, ake maka tatsuniya ka ɗauka imani ce addini ce ka fashe da kuka, saboda baka karanta addinin gaskiya ba. Baka karanta hadisan annabi ka fahimta ba, baka karanta kisoshin sahabbai ka fahimta ba, yanzu kawai an zo ana maka fafa lolan imani kuma ka rinka shine ranar farko muka zo muka magana ɗaya muka sai mu jiƙa maka aiki, sai ka kamo ta can ai ta kamowa kuma ba za ta rufu ba wallahi. Yanzu mai ƙaramin tunani zai yadda da wannan tatsuniya? Allah ji kan Malam Tukur Manar na Kaduna, ba dan ya mutu ba, wata rana muna hira da shi sai yake faɗa irin wannan falalar. Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai ma sai a ce mutum ya yi sati bai yi alwala ba, ma'ana alwalarsa tana jikinsa. Ko wani a ce da kai ya yi wuni bai yi alwala ba, alwalarsa tana jikinsa. Wasu daga cikin maganganun gaskiya ne, wasu maganganun cikin ƙarya ne, ba su tabbata da sahabbai ba. Tabbas ɗan adam zai iya riƙe alwala kwana guda, abin nufi daga asuba ya kai ya kawo ta ina isha, amma da daddare zai yi bacci. To bacci kuma me yake? Karya alwala. Wani ɗalibi sai ya ɗaga hannu ya ce ala gafa ta bana, in ce dai mutanen da ba sa cin alala ne, ba sa cin, saboda ya san in ana gwagwarmaya da wake zai wahala ɗabbaka wannan sunna. To kaga shi nauni ɗaya ma aka ce masa, ga Shehu satinsa ɗaya a masallaci yana lazumi, ba ci ba sha ba karyewa alwala. Kai ba Shehu ba ma, raƙumin Shehu ma. To kaga in haka ne wanda ya baka wannan kissar, kai kuma inda kwakwalwarka tana ja sai ka ce to ala gafata malam, raƙumin Shehu ya fi ka, dan kai yanzu ba za ka iya abin da raƙumin ya ba. In kuma ka ce masa raƙumi kila ya ji haushi, ga ma kila tunda an ce na Shehu ne zai ce ƙwarai kwa ai raƙumin Shehu ya fi mu, a mu bai kai mu ba. Ƙarya ne. Ba yadda Allah zai ce wa laqad karramna bani adama ka zo ka ce raƙumi ya fi ka, kai ne ya fi. Wannan kissar ma ƙarya ce babu ita, da za ka matse shi ka ce a wani littafi aka ganta, wallahi bai sai nuna ba. Zama suke kawai a ɗaki su ta shirya tatsuniyoyi yadda za su ruɗi mutane. Yanzu ka ga wani dattijo da ya fito kwanan nan tare da girmamawa, ina jin ko daga Zariya yake, mai tabal matin nan. Kullum ba abin da yake wannan mutumin sai saboda wato sun dage sai sun kwaikwayi Ahlus sunna wajen trending da karantar da al'umma. Ahlus sunna sun yi trending ne fa wajen yaɗa gaskiya. To su kuma babu abin faɗar. Shi yasa sufi in ya fito ko rawar kafa ya fara yi ta shi ma zai karanta hadisi, ƙarshe sai koma dare 1001, sai koma tatsuniya. Farin ciki da zuciyarsa take yi alkabira mai girma mai daraja biliqa'i mahbubiha, ta hanyar gamuwa da masoyinta shine Ubangiji mai girma da buwaya. Walahu shawahidu fil nasi, manzo irin wannan yana da shaidar faruwa a cikin mutane. Idan mutum ya zama bawan Allah na Allah, Allah yakan iya san masa sallah ka dawo. Aka ce da ya tada sallah wanzamin ya zo yanke hannun dan yatsa bai sani ba, sai da ya idar da sallah sannan ya ga jini, sannan zafin ya dawo masa. Ya ka gaya masa ai dan yatsan ka ne wanzan ya zo ya yanke.
To ahli sunna ba sa musun samuwar irin wannan, amma damfara suke karewa dan ka a damfar mutane. An gane ko? Duk wani ɗan adam ɗin da yake bauta wa Allah bauta ta gaskiya akan tsarin littafin Allah da sunnar manzon Allah, to dan irin wannan ya faru gare shi ba abin mamaki ba ne. Amma kuma cewa hakan ya faru ba wai lasisi ake baka kuma na ka zo kana damfarar mutane ba, ka buɗe kamfanin addu'a. Saboda waɗancan sahabban duk da irin wannan karamomin suka tabbata a gare su, ba su yi irin abin da kai kake yi a yau ba. In ma na kan gaske ne. Mun karanta kissar abin nan Uwaisul Qarni, wanda duk sufaye suna faɗa Uwaisul Qarni, karamarsa ba wanda yake shakka akan karamarsa. A karatunmu na Riyadu Salihin babi ne Imam Nawawi, babu karamatul auliya. Mun karanta karamomin waliyai, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in. Amma dan Allah a cikin su akwai wani wanda kaji an ce ya kai sallah? Akwai wanda kaji ya zo da sabon salati sabanin na annabi? Akwai wanda ya kirkiri wata dariƙa? Ashe kenan waɗannan abubuwan da ake da sunan karama ƙarya ne. Ga masu karamar gasken can, kuma ita karamar gaske ana samun ta ne a cikin bin Allah da bin sunnar manzo Allah. Shi yasa sufayen gaske irin su Junayd Muhammad Junayd ibn Muhammad ibn Junayd al-Qawariri ya ce dariqatuna marbutatun bil kitabi was sunnah. Dariqa in dai ta gaskiya ce, to littafin Allah ce da sunnar manzo Allah. Ma'ana babu wani sabon salati, babu wani sabon zikiri. Iya inda Allah da ma'aiki suka tsayar da kai, to wannan ita ce dariƙar gaskiya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To haka ne magana soyayyar annabi ba ta baka lasisin ka saba wa sunna, kai iskanci ka ce wai soyayya ce. Duk sufaye sun san waye mai Ashafa, Alqadi Iyad. Amma mai Alqadi Iyad ya ce alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Inda gaske san annabi kake bin biyayya ake wa sunnarsa. Amma ka sa kafa ka shura sunna, kai ƙarya, kai kaza, kai rangaji, kai bikinka, kai sharholiyarka, maka ce wai kai masoyin annabi ne. Ta'sir rasula wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan ita ce sunna, wannan shine tafarki na gaskiya, wannan ita ce karamar waliyai ta gaskiya, ba ta cuwa-cuwa ta damfara ta wannan ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya samu gane.
Amin. Ba da lada.
Wa hadha al-ma'na alladhi yahsulu li khalil ar-rahman wa habibihi, wannan ma'ana da take aukuwa ga badadayin Ubangiji kuma masoyinsa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, Muhammadu badadayin Allah, dan aiken Allah, cikamakin annabawa, limamin manzanni, farin jakada, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. La yalhaquhu fihi ahadun, ba mai cin masa akan wannan. Shi yasa mu aqida mu ta sunna, manzo Allah bai da sa'a. Amma a ce wani wali zai iya kamo annabi, ko duk abin da annabi yayi wali zai iya yi, to in haka ne, me bambancin wali da annabi? Manzo Allah an yi Isra'i da Miraji da shi, ko annaba ba wanda aka yi wannan da shi. Amma kawai wani shehi ya zo ya ce maka shi ma an yi Isra'i da Ismail Miraji da shi, shi ma ya je ƙaba kausai ne a adana, kuma ba kamare shi ba. Abu na bakwai, anna ghuruba shamsi waqt al-iftar, lalle faduwar rana shine lokacin buɗe bakin mai azumi. Wala yahsulu bihi al-iftar kama taqaddama, wala yahsulu bihi al-iftar kama taqaddama, wa illa lama kana lil wisali ma'anan idza sara muftiran bi ghurubi ash-shams. Wala yahsulu bihi al-iftar, amma dan rana ta faɗi azumin bai kare ba sai in ka ci abinci, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa illa, in ba haka ba, lama kana lil misali ma'ana, to dore kenan bai da ma'ana. Idza sara muftiran, domin idan an ce da rana ta faɗi azumin ka ya kare ko baka sha ruwa ba, to ai magana dore kuma babu ita. An gane ko? Abu na takwas, fihi subutul khasa'is lin nabi. Cikin wannan hadisi akwai tabbatarwa da annabi khususiyya, kamar yadda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da khususiyya, hadisai ma sun tabbatar da me? Khususiyya. Shine abin da wancan dan taboran bai gane ba. Da yawan hadisan khususiyya bai san su ba, bai ma san a Qur'ani akwai ayoyin khususiyya ba. Wannan shi ya cakuɗa masa lissafi. Dama abin da ya faru farkon matsalarsa shine da ya cika ɗaki da littattafai sai ya ɗauka kawai za ka zama malam, buɗe mana littafi.
Wallahi.
Al-ilmu bit ta'allum, yawan littattafai ba shi ke bayar da mutum malami ba, sai ka je ka yi karatu a wajen me? Malamai.
An gane ko? In ba haka ba za ka zama malam buɗe mana littafi, ko ka zama kamar kamasalil himari hamilu asfara, kana ɗauke da littattafa amma baka fahimci me ke cikin su ba, kana inkarin abin da su littattafan sun tabbatar. To da haka annabi yana da khususiyya, Qur'ani ya tabbata, hadisai sun tabbatar. Wa takunu mukhassisa li qawlihi ta'ala, kuma wannan hadisi zai zama mai keɓancewa ga faɗin Allah da Allah yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle rayuwar annabi abun koyi ce gare ku gaba ɗayanta. To amma banda ire-iren waɗannan abubuwan da aka togace mana. Za ka yi koyi da annabi amma banda a ɗoran azumi sama da kwana ɗaya. Za ka yi koyi da annabi banda a auren mata sama da huɗu a lokacin. Kuma ko kai ne wa a duniya, duk isarka, duk isa iyayenka, duk gazawar iyayen matar da zaka aura da danginta, dole sai da izinin su zaka auri yarsu. Amma manzo Allah ne kadai Allah ya ce duk macen da ka gani ta yi ma ka aure. To shi manzo Allah waliyin kowa ne, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Amma kai ka kuskura ka auri yar mutane ba wali, ba ka gane ba. To shine abu fa da wasu shehunan dariƙa sun yi ta yin wannan abun fa. Wallahi akwai wajajen da ake ba mu labari, wani shehi in ya je numfashi kawai zai yi in ya ga 'yan matan mutane kyawawa ya ce wai Allah ya ɗaura masa. Ai tunda annabi ma Allah ya ce falamma qada zaidun min hawa tsaran zawwajnaka, mun aura ma. Zainab ta ce lokacin da annabi ya shigo gidana bayan wannan ayar ta sauka, ko sallama bai mun ba, kamar mai gida ya shigo gidansa. Ta ce ni ban sani ba, ashe aikin gama ya gama, Allah ya ɗaura auren. Ta yi firgigi za ta sa lullubi, manzo Allah ya ce kwantar da hankalinki, yanzu fa an zama ɗaya, ke fata waje.
Ba ta da.
To irin haka ne fa wasu shehunai su wallahi wallahi akwai wajajen da da yawa in ka bi tarihi an samu shehunan ɗariƙa sun yi irin wannan. Kawai ka kama 'ya'yan mutane ka ce wai Allah ya aura maka su. Ina yi zalunci da ma ta'addanci, Allah ya kiyaye. الحديث الثاني والتسعون بعد المئة، حديث ندري تسعين دبيو، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، لقى عبد الله بن عمرو بن العاص الله يكرم مسيدا، قال يتي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول، an gaya wa annabi ta hanyar labari wai ni ina cewa, ma'ana an kai wa annabi tsaigumi na, in ji Abdullahi dan Amr dan As. To shine daga nan ne Imam Nawawi, in ba ku manta ba lokacin da muke karatun Riyadus Salihin mun zo babin giba, babin gulma, akwai inda gulma take halatta, shine ka je ka kai wa malami labarin wani dan ka ji abin da yake daidai ne ko kuskure ne. Kaga wannan gulma ce baya nan, to amma halattacciyar gulma. In ba ku manta ba Imam Nawawi ya kawo wajaje guda shida da gulma take halatta. To daga ciki akwai mustaftin, mutum mai neman fatawa, shine ya kawo baiti azzammu laysa bigibatin fi sittatin, sai ya ce mutazallimin wa muhadhdhirin wa mu'arrifin wa limudhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Waje guda shida. To akwai mustafti, mustafti mai neman fatawa yana iya gulmarka ya ce ai wane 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 yayi kaza, ala gafata malam, daidai ne ko ba daidai ba ne? To shine Abdullahi dan Amr ya ce an kai gulmata wajen annabi, an masa tsaigumi na, anni aqulu, waini ina cewa wallahi la asumanna nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. Wallahi ni kullun da rana zan yi azumi, kullun da daddare zan yi sallar dare tsawon rayuwata. Ma'ana shi kullun zai rinka yin azumi ba sha, kullun zai rinka sallar dare ba bacci. Sai aka je aka gaya wa annabi dan aji shin abin da yayi daidai ne? In daidai ne mu ma mu ci gaba ko mu ma mu kwaikwaya.
Na.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta allazi qulta zalika, ma'ana sai sa aka kirawo shi. To wannan kuma yana nuna mana yadda ya kamata in aka yi maka gulma a matsayinka na babban mutum, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, mai arziki ne kai, basaraken gargajiya ne kai, malami ne kai, ko ma waye kai, in ka cika dattijo, idan wani ya zo ya faɗi maganar wani, to yadda ake sai ka kirawo wanda aka yi magana a kansa, sai ka tambaye shi haka ne, bisa ga ka'idar in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalati. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karyata wanda ya kawo labari ba, amma sai bi diddigi, sai sa aka kira Abdullahi dan Amr dan As, ya ce anta allazi qulta zalika, kai ne ka faɗi wannan magana da aka zo aka gaya mu cewa kullun da rana zaka rinka azumi ba sha, kullun da daddare zaka rinka sallah ba bacci? Fa qultu lahu, sai nace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qad qultuhu bi abi anta wa ummi, tabbas haka ne na faɗa, fansa ta gare ka auto.
Ya'lamu, ko ka faɗi abin da ke cikin zuciyarka ko ka ɓoye shi, Allah ya sani. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To shi ma annabin haka ne? Ka ƙarya kake ma ka faɗi wannan ƙarya kake.
Ƙara lafiya.
Ko ka ce ka san Qur'ani, ƙarya kake, ba ka san shi ba, sanin shanu kai ba. Amma Qur'ani tuni ya fayyace wannan matsala. Allah shine masanin zuci, masanin fili. Shi ko ka faɗa ko ka faɗa ya sani. Shi kansa annabin yana ɓoye abu a ransa, Allah ya ce masa na sani. Wa tukhfi fi nafsika man lahu ne ya gaya masa, amma baya sani. Amma ka gane in ka ce annabi ya san gaibu, ma'ana kana so ka ce da shi da Allah ba daidai, kuma ƙarya ne, ba haka ba ne. Shi kansa bai ce haka ba. Balda yana da rai shi zai fara yaƙarka, domin wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, ya tashi ya masa faɗa, ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu faqat. A hinka ka sake cewa Allah ya so na so, kishi ya kake so ka san ga Allah, ka ce kawai Allah ya so.
Shikenan, sallallahu alaihi
Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi dan Amr dan bin diddigi, kuma dan ya koyar da mu haka ya kamata mu yi mu ma in haka ta faru gare mu, in an ce mana wani ya ce kaza, to mu yi bincike. To sannan kuma wannan zai nuna maka nagartar sahabbai. Ba wanda suke jin nauyi a duniya kamar annabi, ba wanda suke shayinsa kamar annabi. Amr ibn al-As, baban shi Abdullahi dan Amr fa marwayacin wannan hadisin, ya ce da za ku tambaye ni yaya sifofin annabi suke, wallahi ba zan iya gaya muku ba. Yace tare aka haife mu, garin mu ɗaya, tare muka yi wasan yara, tare muka tashi, amma kwarjini yake mun, ban taba cika ido da shi ba saboda nauyinsa da nake, ban taba cika ido da shi ba, da haka ba zan iya faɗa yaya kamannin su suke ba. To kaga ba wanda sahabbai suke girmama suke mutunta kamar manzo Allah, amma kuma ba su yi masa ƙarya. Bambancin mu, in kana jin nauyin mutum ya tambaye ka gaskiya sai kai masa ne ƙarya, ai kunyarsa nake ji, ai nauyi ba zan iya ga a ba haka, kunya ba haka take nuna ba. Inda gaske kana jin kunyar mutum, gaskiya kake gaya masa. Inda gaske kana jin nauyin mutum, gaskiya kake gaya masa, musamman in ya tambaye ka, tare da girmamawa da ladabi da ladabi. Da haka Abdullahi dan Amr ya ce tabbas na faɗi haka ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata. Kala sai annabi ya ce fa innaka la tastati, wannan abin da kake za ka yi ba ma za ka iya ba. To wannan magana da annabi yayi, ko Abdullahi dan Amr zai gwada ba zai iya ba, saboda Allah ba zai taɓa ƙaryata annabinsa ba. Yace ba za ka iya ba kuma ka iya, wallahi ba za ka iya ba. Wata rana wani mutum yana cin abinci fa da hagu, annabi ya ganshe ce kai wani daina ci da hagu, ko ma ci da dama. Sai ce ba zan iya ba, sai ce kar ka iya.
Shikenan.
Yana cewa kar ka iya ɗin nan fa kamar baki yayi masa, take sai hannun ya tsotse ya shanye, kamar a kara leda a gefen wuta, tuni hannun ya tsotse ya shanye. Da haka ya ce fasum wa aftir, kai dai ka rinka azumi kana sha. To kaga wannan shine sunna. Ai azumi kullum ba sunna ba ne, bid'a ne. Kar wani ya zo ya ce maka to ai azumi ne, me laifin azumi? Kamar yadda suke cewa to ai salati ne, ai istighfari ne, me dariƙa? An yadda inda matsalar take gaban kai shine bid'a. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa, man amila amalan laysa alayhi amruna, gaban kai shine matsala. Ko salatin ne in baka yadda aka saka ba kai gaban kanka, Allah bai karɓa ba. Ko istighfarin ne in kai gaban kanka ba yadda annabi ya saka ba, Allah bai karɓa ba. Laysa alaihi amruna sai kai aiki a kanka. Da haka ba kan aikin zaka kalla ba, umarnin da ya zo na aiko kar a yi tas shine abin kallo. Domin ba kowane abu mai kyau ba ne yake karbuwa. Abu zai iya zamowa mai kyau ne amma ba a karɓe shi ba. Da haka ka kiyaye, ba wai kuma sai akan ba addini ba, ko akai ɗan adam, ko akai ɗan adam, abu nawa aka yi maka mai kyau amma ka ji ba daɗi? Suna da yawa. Wani lokaci in baka cikin mood, kana cikin ɓacin rai, gaishe ka za ka yi fa ka ji kamar an zage ka. Ba haka ba ta faruwa? To kai ɗan adam ma kenan. Ko ka ki ansa, ko ka ci kai ka ciyar gasuwa da Allah. Wai hulan nan da ake sa ta man an dawo daga aikin haji irin waccan, ya sunanta? Wai gaisuwa fa ake ta zuwa, kai da Allah tashi kafiya dace. Daka shi umarni ginshiki ne a wajen biyayya, yi na yi bari na bari. To kaga dai azumi ne Abdullahi dan Amr ya ce zai yi kullum. Wa ya zo da magana azumin nan? Annabi shi ya zo da ayoyin azumi, shi ya zo da hadisan azumi, shi ya faɗa mana a aljanna ma akwai ƙofar da sai masu azumi za su shiga. Amma a nan shi yake hana azumin. Ya ce a'a ba za ka iya ba, kai dai yau ka yi azumi gobe ka sha.
Wa nam, kuma ka rinka bacci, wa qum, kuma ka rinka sallar dare, wa sum min ash-shahri thalathata ayyami, ka rinka azumtar kwana uku uku a kowane wata. Su ne ayyamul bidi, 13, 14, 15 na kowane watan musulunci. Azumtar su tana da falala a addinance, tana da falala a lafiyance. Ku tambayi masana lafiya, azumta waɗannan yana da garkuwa mai, yana da tasiri sosai a abin da ya shafi binciken lafiya. Malaman musulunci sun yi maganganu a kai sosai. Manzo Allah ce fa innal hasanata bi ashri amsalha, domin kyakkyawa ɗaya ana ninka ta 10. Ma'ana a wata ko da azumin kwana uku kai fa, a wajen Allah azumin kwana nawa kai? 30. To yanzu kai da kai 30 ɗin baka sha ba, da ni da ne uku kaɗai duk ɗaya fa muke a wajen Allah. Kai kwana 27 ɗin da kai ruwa ta sha, uku kawai ta kamo ka. To ka duba ka ga tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga sauƙi irin na addinin Allah. Aiki kaɗan lada mai yawa. Me ya jawo ladan? Biyayya. Biyayya. Ba yawan aikin Allah yake so ba, me yake so? Kyau. Kyan kuma ba zai yi ba sai da biyayya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi yasa manzo Allah matarsa fa ya gani da tarin duwatsu tana ta irga, kamar yanzu ka ce da zabgegen carbi ne miliyan 1 tana ta yi. Ya fita sallar asuba ya batta tana yi, ya dawo tarar da ita tana, yace tunda na fita haka kike ta yi? Tace wallahi haka take ta yi. Yace abin mamaki, na faɗi kalmomi uku waɗanda suke ƙunshe da lafuzza huɗu sun fi duk abin da kika yi. Kuma a duniya ba wani carbi da za a yi da zai kai wannan. Ko me take ja? Yace nace ni na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Akwai carbin da ya isa ka wannan? Ba wannan lambar. Malala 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 malamala. Ko me gangaliyan da bai isa ya kawo wannan lambar ba.
Ba da lada.
Wa zalika mithlu siyami dahri. Manzo Allah ce to in ka riki wannan a ƙarshen shekara zaka ga kamar duk shekarar ka azumta, duk wata kayi azumi uku an baka lada 30, duk wata kayi azumi uku an baka lada 30. Wata 12 ne a shekara, uku sau 12 ta bada nawa? 36. To idan ka irga wannan 36 ta yi daidai da 360 na kwanakin shekara. Kowane ɗaya a cikin 36 nan mai da shi 10 zai baka 360. Qultu, Abdullahi dan Amru dan As ce sai na ce da Annabi inni la utiqu afdala min zalika, wallahi zan iya sama da haka. Kama abin da in ana ta gaya wa shehunnai ko sufaye ko yan ɗariƙa sai su rinka jifan mutane da malalata. Shi yana ganin yayi salatul fati guda goma sha nawa ake yi ne a wazifa, na jin ko 12 ko 14. Shi a wajensa wannan 12 ita ta ruɗa shi. Kai da kai salati ibrahimi ɗai ɗai a cikin sallar farilla yana ganin wai yafi kawai shi yayi salati. Billahi allazi in cikin tifa kai wancan mai salati ibrahimi ɗaya na fi ka, domin shi Allah zai karɓa ba wancan ba. Shi annabi yayi ba nakan ba. Kawai ladan nayi koyi da annabi baka isa ka kamo ni da komai da shi ba. Amma shi dan ne yake rudin ka yana nuna maka ka ja dogon carbi ka wuni kana ta yi. Wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wal hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Duk waɗannan ayoyin ne ba sa komowa zuciyarka kuma baka fahimce shi ba, shi yasa ka ruɗu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ba akthara amala ba. To bari ku ji, Abdullahi dan Amr ya ce zan iya sama da haka, annabi zai bar shi? Kala sai annabi ya ce fasum yawman wa aftir yawman yawmaini, da ka rinka sha yau gobe ka yi azumi a duk kwana biyu, ɗaya kana azumi ɗaya ka sha. Qultu sai na ce da annabi inni la utiqu afdala min zalika, zan iya sama da haka. Kala sai annabi ya sake cewa da shi fasum yawman wa aftir yawman, ko can ka yi azumin yau ka sha gobe, sai kuma kai kwana biyu baka sake azumi ba, sai ka sake yin azumi yau ka sha gobe, sai ka sake biyu baka sha ba. Sai ce zan iya sama da haka. Sai ce to ka rinka yau azumi gobe sha, jibi azumi gata sha. Sai ce fa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine irin azumin annabi Dawud. Wa huwa afdalu siyami, mahallu shahid kenan, shine azumin da yafi kowanne azumi in dai a shari'ar musulunci ne. Azumin yau ayi gobe a sha, jibi ayi gata a sha. To a nan wannan azumin ya zama mafifici ne ba dan annabi Dawud yana yi ba, dan annabi ya tabbatar da haka.
Dan kada wani ya zo ya kawo mana hujja da ai Annabi Dauda ne yake yi. A'a, aikin Annabi Dauda ba hujja ba ne a wajenka kana al'ummar Annabi Muhammadu. A'a, tabbatarwa Annabi Muhammad shi bawa abun falala, ba yin Annabi Dauda ba. Ku fahimci wannan? Domin da yawa sufaye ba sa gane ma ya ake kafa hujja, musamman yan ɗariƙar Ƙadiriya an yi walƙiya mun gansu. Ana maganar ku kawo cikin maganganun sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, cikin magabata na ƙwarai wanda duniyar ilimi ta san su ta yadda da su, wanda ya ce wani ɗan adam yana iya cewa ina da kun kunu, wani sai ya tsallan baɗake ya ce ai Musa Samiri ne yake da kun kunu. Kaga wannan ai shiriri ta ce. Musa Samiri tsinannen Annabi Musa fa, wanda shi ya fara assasa bautar ɗan maraƙi a cikin annabi Banu Isra'il. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Kuma duk abin da ya gama ya ce wa ma fa menene fa kazalika sawwalat li nafsi. Qala fa ma khatabuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yasuruni fa qabattu qabdatan min asari rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Shi kansa yayi wa kansa shaidar da son zuciya ya bi, kai kuma yanzu kake bin sa. Abin da yawa ba wace ya ce shege da hauka, gashi kafiri, gashi son zuciya ya bi, kuma kai ka bi shi. Wanda ko musulmi ne in ya riki zuciyarsa ita za ta halatta masa ta haramta masa, ya bata. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Allah ce baka ganin wanda ya maida zuciyarsa ita ce ubangijinsa, ita take halatta masa, ita take haramta masa. Sakamakon haka Allah ya rufe zuciyarsa, ya zama bai da kyakkyawan tunani, ya rufe idansa, baya ganin gaskiya, ya makance mata. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Ubangiji ya ce da annabi, yanzu wanda ya mai da ubangijinsa son zuciyarsa ita take sa shi, ita take hana shi, ko kai baka isa kai masa lauya ba a lahira. Haka Allah ya ce wa annabi, afa anta takunu alaihi wakila, kai kana jin zaka iya wannan lauyanci a gabana? To amma kafiri ya ce maka da son zuciyata na yi, kuma yau wai za ka yi addini, wai shine hujjarka. To kaga yayi akwai matsala, Allah ya sa mu gane. To da haka Abdullahi dan Amr dan As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ga mafificin azumi. Hujja a nan yaban da annabi yayi wa azumin, sitamfin da annabi ya buga wa azumin, ba wai aikin Annabi Dawud din ba. Domin haramun ne ga wani dan al'ummar Annabi Muhammad yau a ce zai kafa hujja da aikin wani annabi yayi koyi da shi, ba a yi. Sayyidina Umar ya zo da attaura gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga ayoyinta sun yi kama da Qur'ani, amma annabi ya masa faɗa, ya ce ahir alam ati biha bayda naqiya, ban zo muku da shari'a tarwai ba kamar rana a tsakiyar wuni. Law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa tibai, ko Annabi Musa ne a yau attaura ba za ta yi masa aiki ba, domin aikin ta ya riga ya wuce. To da haka mu kiyaye, ballantana mu tsallaka muna ɗauko maganganun kafiran wani lokaci. Ko annabawan da suka shuɗe ba hujja ba ne gare ka kai koyi da su a yau, saboda ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan, kowane annabi da shari'arsa. Fa qultu, Abdullahi dan Amr dan As ya ce sai na ce da annabi inni la utiqu afdala min zalika, zan iya yin sama da haka. Fa qala, sai manzo Allah ya ce la afdala min zalika, to ba mafifici sama da haka. Ma'ana in dai ibadar azumi ce a wannan shari'a, to babu sama da yau kayi gobe ka sha, jibi kai gata ka sha. Amma ka ce za ka yi azumi kullum, to da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Domin manzo Allah ya ce la sama man sama dahara, la sama wala afṭara. Bai yi azumi ba wanda ya azumci zamani duka, shi bai azumin ba kuma bai ci abincinsa ba, ya tashi a tutar babu. Fi riwaya, a wata riwayar qala, sai Abdullahi dan manzo Allah ya ce da shi kai la sauma fawqa saumi akhi Daud, babu azumi sama da azumin dan uwana Daud. Shatarid dahari, wanda in ka raba azumin Annabi Dawud a shekara zaka ga rabin shekara yayi azumi rabi ya sha, wata shida yake azumi wata shida sha, amma ba a jere ba, yakan tsallake duk kwana ɗaiɗai. Da haka manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Amr fasumi yawman wa aftir yawman, kai azumi yau gobe kuma sai ka rinka sha. To da haka ya kamata a cikin wannan hadisi mai tsawo mu ɗauki darasi mai kyau. Darasin shine ibada ba a yin ta da ka, ba a yin gaban kai, ba kawai zuciyarka ta raya maka abu kaza mai kyau ba ne ka je kai ta yi, ba haka ake ibada ba. Dole ne sai ka tsaya ka samu hujja, Allah ya ce kuma ga yadda annabi ya fassara, to sannan ake yi. Amma kawai to menene laifin? A laifin baka tsaya an baka umarni ba shine laifin.
An gane ko? To wannan shine. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.